Aikina ta zo ta amince da ni ko ta karu kaina, waton sarauniyan dantawa KKK Khadija Kubra Kailani. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Combination kin ga kuma ne kalan na veil nan da abin na peach kenan ko? Peach color.
Look like beige, like beige, like
Beige ko peach? Which one is beige?
Not beige, beige. Like kai kamar ya Kamar ya zai kamar wani pink kaɗan, wani reddish kaɗan, wani brown kaɗan.
Beige. Pinky. Pinkish peach. Anyway, I'm a bit good with colors anyway. I'm a bit good with colors because of okay, mu aje shi nan ga. But na san dai ina dan ƙoƙari dai da colors kada. Kin san mutane ba mutane da yawa suka san harkan Colors ba, banda wani red, yellow, green da sauransu shi kenan.
Color combination.
Aha. But sometimes when you, okay, so that shows when you are fashion enthusiast, ka gane ko fashionly enthused, kin gane ko? Aha, sometimes you have to wannan color combination da su color menene menene da suke faɗiwa ya. Anyways, Allah ya samu dace. How was the weekend?
Alhamdulillah, this weekend wasn't too much stressful. Got to rest, Yeah.
An yi bacci sosai. Okay. In 2 weeks by this time is likely mun so mu azumi.
Inshallah.
Yes, inshallah. It's likely 2 weeks ya kamar haka mu ya mu fara azumi. Muna da day one.
I'm fine. Just yesterday I posted on my WhatsApp status that 15 days to Ramadan, and then my sister was like, "I can know that check one day more to the end of Ramadan."
Ramadan. Haka nan.
Haka kuwa.
An ga wata.
It's like exactly we have 14 days to
Ramadan. Yeah, 14 days to Ramadan.
I just hope when it's Bin bashi so carry biyan bashi.
Allahumma ballighna Ramadan. Yes, very important.
well, this You know, the last time we spoke about it, then she Kano and like what and Shao came and she was like, mun shiga cikin surat, so she started it. Alhamdulillah, I told you ta kare. So I think maybe More impact.
An yi ko.
Wurin su kenan. So I hope wurin kuma sun ji gidan ga kuma alhamdulillah ba wanda ke da.
Of course, of course, of course, of course. Oh, yanzu dai an gama, an yi idunan ko idodin duka an gama.
An gama, mun yi idi na mun kare. Alhamdulillah ba wanda ke da bashi gidan ga.
Ina tuna ranar muna kare show na wata ta shigo ta ce, "To wallahi da ni kuke."
Backstab, Backstab.
Shi na ce na ce no, Yes, okuci anim ne wura.
Ba mu mention sunan kowa kuwa ba.
Gane ko?
Amma alhamdulillah.
Wazi Wazi yana taɓawa yana sokewa kamar so cibiya ne aro ina sokewa sosai.
Oh, ba yeah. So kowa dai ya gama yasa wanda suka kuma.
Anyway, kiman da yake kallon mu ko kai da kake kallon baki kawai muka haka ba mu yi adalci ba. Yes, kai ma da kake kallon mu.
Ba akwai maza masu ulcer.
Oh yes, Yeah, akwai masu ulcer, akwai ma wannan nan, akwai wani cousin na wani lokaci ya taɓa ciwo 30 days duka ya zo ya yi shi bayan Ramadan.
Ya ciwo in between, yeah.
Yeah, ya zo ya yi 30 days and it was I really respect him for that because ba easy bane kai kaɗai kana azumi for 30 good days non-stop.
Easy. 7 days kawai ma ba easy ba.
Wallahi ba wasa bane, baletele yi 30 days shi kaɗai yayi wannan, gaskiya yayi ƙoƙari.
30 days. Allah ya kara mana imani.
Amin, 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 amin. So kai ma da kake kallo mu, kai ma da kike kallo mu da safen ga, sauran 14 days kacal she a yi azumi insha Allah ta'ala.
Barely 14. Yeah.
To Allah don annabi, idan kana bin bashi, kai ƙoƙari ka biya bashinka ko ki biya bashinki before a shiga azumi sabo. Allah ya kan rai da lafiya.
Amin, amin, amin.
Well, so me muke da shi da safin ga?
Well, nothing out of the usual. In the yanzu haka news portals are reporting about gobe President mu ya ba da ultimate penultimate State of the Nation address. Kaga last, last, last. It's like everybody is looking forward to that. That is President Akufo-Addo ya bayar da.
Abin, so na 2024 kenan ko?
Yeah.
So na 2024.
Fine, last, last shi last, last.
State of the Nation's Address 2024.
Sannan
This is the eighth one kenan zai bayar ko?
Yeah.
Okay.
So let's just hear what he have to tell us about the state of the nation.
There was a friend where akwai State of the Nation Address, sai kuma akwai the real State of the Nation Address.
Shi 'Yan minority ke kawo.
Ah, okay, minority ke kawo.
Aka kawo state of shi za su
ko opposition, bari mu ce opposition.
Anyway, opposition.
Though a time will come when minority might be
And they really ce minority ne anyway, because Ko da NDC was in power, in suka zo suka yi SONA, Su ma other parties ma sun kawo nasu, the real yeah, the real one.
SONA. Sun kawo kawo nasu, so opposition, The real State of the Nation Address. So yana ban mamaki yanzu bayan shi wanda ke kan mulki ya ba da State of the Nation Address, shi opposition wace a ba shi bane muke da real State of the Nation Address. Anyway, we can't wait. It's amazing, and especially this one.
So especially Being it is last one. Sannan kuma, as usual, Mahama is still on his 24-hour economy. It's a policy or a game changer. Yeah, so he's still, yeah, he's still on that.
it's the game changer.
And then I think batun Agyapa deal ga kuma da shi ma ya taso yanzu an fara ana kikira wurin su sunanakin Da they are part of the, I don't want to call it a scandal, but anyway, 12 million da aka squander na doing a sitting for the Agyapa deal, Deal that we didn't see the light of it.
The 12 million. Sunanaki. Sunaye. The issue. Deal. It didn't come to ba yi ba sam sam, amma $12 million ya shiga ciki.
Ya mutu.
Ba yi ba, ba yi abin ba. Ya nyanye nanso an ba ta 12 million.
So these are some of the top stories in that
Africa. Suke tafiya before we even come with the newspapers in inshallah. Great. So masu kallo, let's set the ball rolling. Ku bari mu soma da ainihin kalaman karin ƙarfin gwiwa. Of course, kamar da muke yin shi, ya kamata mu dan kara ma junanmu wani ƙarfin gwiwa, mu wani kwazo yawa. So motivational quotes for that matter. Wai be so good that they can't ignore you. Wow. Be so good that they can't ignore you. Wai ka yi iya gwargwadonka, matuƙar wato gwargwado ko kuwa matuƙar ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi iya gwargwadonka, that be so good they can't ignore you, har zuwa cewa ko kuwa har ya kasance cewa ba za su iya su yi ba tare da kai ba. Wow. To Khadija, in me shi ya mutu fa?
Eh, da so ya mutu kuma sha missing shi.
Shi a missing shi, okay, shi kewan shi, mugun kewa.
Ah, ina wani na da we will not find ourselves So they still can't do without you.
Wani na nan da ba mu gaskiya gaskiya gaskiya. Yeah, they still can't do without you.
Can't do.
Kaman Kwame Nkrumah.
Yes.
Aha.
They still
It was so good that it looks like we can't do without him. Abin da we always miss him. Mun miss shi te yau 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 a ce Nkrumah ya zai saya kamar zai saya president. I'm very optimistic an vote mai. Ko?
Gaskiya ne sosai.
Ko?
So, And then in the nutshell, Steve Martin is trying to tell us that komin da kake yi ya kamata ka yi, let's say even good, be best at it. Yeah, be best at it. In wurin aiki ne ko menene, yes, be best at your little corner. So in ba ka nan, they still feel your absence. But in kana aiki na kana yin shi ko ta yaya, people will still feel like you can do it without you regardless. So in kana so ma wuce, you don't care. But if you are good at what you do, no matter what or no matter the situation, people will still have to endure you because sun gan kamar aka bar ka fita wurin, ababe ya koma baya ko ababe sun ba. So the right thing they have to do is to accept you and then try to overlook some of your flaws ma, so a same ka samu cin gaba anything that you are doing. But if you are not good at what you do, or maybe a ce kamar you are not equally up to expectation, people can still do without you. And the moment people can do without you, you can realize that you are not important. But the moment people can't do without you, then you know how much important you are to them. It's as if matter just tell us, be so good that they can't ignore you. The moment you can be ignored, then you are nobody.
Kudus.
Aha, so just imagine.
Kin san Kudus bai zo camping ba. An zo an yi camp, bai zo ba. Kuma kai ne waƙa bench Kudus kamar bai bugu. Ya first match an bench, we will understand health implication. Wannan ma shi ne aka yi zagi. Yana shigowa kuma bai sa mu kunya ba.
Ba mu
And as it stands, Black Stars an ya a drop players da yawa.
Amma baya bai yi.
Ba in ka drop Kudus, Wobɛte Openga.
So that's a clear example.
Example, exactly.
of being good.
Of being good. That's na Ghana kenan. Other countries kowa na da nasa. Not only in sports, almost in everything. And then one thing too kuma da na realize shine sometimes kuma when you have the nod nan, ya kamata a ce kaman ka yi ƙoƙari ka yi shi wholeheartedly.
While you are good at it, because someone was like, talent is different and then attitude, because good here, attitude kuma na cikin good, you understand? Don sometimes kai ka samu wani is very good, but attitude in shi, the attitude towards work da makamancin su. Attitude here, I'm not talking about character, you understand? Yeah, character is part, kin gane ko? Aha, don ina ce attitude, someone might think maybe batun character kawai, ba batun character kawai nake fadiwa, kin gane ko? Aha, but then also like zuwa aiki, you a whole lot, ka san kamar me shi na nan. So sometimes na ko da kana nan da baka nan duka, in as much as you are good ma, they are the same, kin gane ko? Don sometimes ana samu ana fada rame da sauransu, kin gane ko? One way or the other, you are giving the people opportunity or a reason to replace you, kin gane ko? Aha, but if you serve wholeheartedly, kana zuwa kana komai, kana bin kan ka'ida, kuma abin da kake yin skill ɗin nan, like you're saying, you ka koyo kai da ka sacrifice time to make it and make it like kai ana kaman wow, why abin ga gaskiya ne. I believe that you are irreplaceable, kin gane ko? And even kamar da na tambaya, and you gave a very good answer that even if
A person dies.
The person dies, even in your absence, they still miss you badly. Mugun kewa muna jin, I mean, muna jin kowane lokaci a ce wallahi inda wani na nan, inda wani na nan, da mun san kamar abu kaza ba zai yi ba, ba zai faru ba. So I think that ya kamata masu kallo da mu da kanmu mu koyo abu cikin wanga maganan Steve Martin, inda yake gayawa cewa wato ya kamata ka yi ƙoƙari. So duk inda ka find kanka, duk abin da kake yi a yanzu hakan ga, ka yi ƙoƙari, ka yi iya gurgudunka, matuƙar gurgudu ko kokarinka, to the extent that, I mean, you be irreplaceable. And then in baka nan kuma, a yi mugun kewanka kuma kyakkyawan wato kewa. Allah ya sa mu dace. Yes, so me kuma sai mu je can?
Dai weather
Weather reports, okay.
An ba mu, how should I say it? An warn mu that we should be very careful in the coming days. Aside the heat and the weather and the the atmosphere is going to be very bad. It's a kowa mai da hankali, especially yaran school da aka yi su school. A yi ƙoƙari a yi ta amfani da nose yanzu situation is yeah, it's Going to be very we should expect more hotter and then dry season.
Nose mask, yeah, because of the gurbataccen iska. Season.
I was like, hey, azumi da ambata. No way, kamar da mu je mu duko weather Reports.
Weather reports. Masha Allah, barkamu da dawowa. So Khadija, that was the weather report.
Updates,
Yes, weather updates na yau kenan. Yeah, for the day.
Yeah. Well, it's just like usual. Then they muka duba mun gan kamar the coastal side, muna say the coastal meaning Ashanti, so central the which is the Western Region, the so on. So they will mostly be Cloudy.
Cloudy.
An yi rana kaɗan, an yi kamar dai we see a change of weather kaɗan, but then ba hadari or ba ruwa. Let me put it that way.
Ba ruwa. Ruwan sama.
Yeah, so and then the northern sector kuma Ah, okay.
No, hadari storm kenan.
So the northern, Hausan Ghana ke hadari.
Eh, Hausan Ghana, yeah.
So the northern sector kuma way to be quite hazy, kamar in ka fita baka ganin weather nan da kyau. But then it shows that even yeah, I ƙoƙari kuma wurin nan kuma suka sa nose mask because it's dust, it's going to be a very dusty atmosphere out there.
Weather yayi da Very dusty,
But in the national da koya dai ya ci gaba da aikin shi, but let's just put our protection measures. Ghana Health Service we especially tsakanin yara da manya, a try a sa protective clothes. In dai baka da komi yi, wai an advice ka fita. Ya yi kamar lokacin da corona ya shigo mana, kaka fita, should be in ko In ka fita kuma you should Aha, you should wear your nose mask, and then yaran kuma za a kai su school, a sa su, a ba su nose, because they'll come and they'll be coughing here and there.
In dai baka da komai yi. Zama ka duba Baina TV.
Especially kuma za a hau trotro, just like the last I was saying, ba sai lokacin da wani zai yi ma atishawa ba, and then they just bring all their bacteria on your face. Isa mu yi ƙoƙari mu sa nose mask to also stay in a very healthy condition, especially during this time.
Very healthy,
Kuma sha ruwa sosai to get ourselves hydrated.
Especially times like the, yeah, hydration na da kyau. And bari in bi kyau nan dama ni ma ya encourage mutane na wayanda ke amfani da Ofankor to Nsawam kullum.
Oh, hanyar da shi dai nose mask.
Oh, ko oh Oh ko oh, kin ga yadda ka ce oh ma she ba ya sorry, ya Ofankor to Nsawam. Sorry, kuma ku yi ƙoƙari ku ta amfani da nose mask. Yanzu wani hanya kamar nose mask guda 1 cedi, wannan sai yayi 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 yayi.
Na ga masu yin shi 5 cedi. Ya yi suka saurin kenan. But it's not even funny again because hey, just imagine an asthmatic patient using the stretch.
Oh.
In ba medication she handle, she's going to be I think one word what way, but they're just going to be bad. Amma since it's construction, they mu yi fama fama dai kare da sauri.
Yeah, because One of the best hanyoyi, yeah, na ƙasa gaba ɗaya, because hanya with four interchanges on just like a 30 kilometer or something road da kin san an yi ta. So muna fata dai a gama lafiya.
Just that those of us using the stretch ne kamata mu mai da hankali and the drivers nan kuma su ma su samu hankuri kan hanyar nan sosai.
Yes, because jiya Ma there was this car in ka kai Amasaman China Mall nan, just bus stop in China Mall. I don't know in kashi ya load ko koko ya load. Gaskiya lorin ya faɗi, I mean, trucking ya faɗi don articulator ne bayan ya faɗi.
But hopefully no casualties.
No, but I think shi ba kowa wurin nan. So ya dai faɗi ta wurin bus stop na. Unfortunately, inda ko wani mota na siye wurin nan da an yi barna.
Yasa drivers nan su mai da hankali, su samu hankuri, a yi kaɗan kaɗan, wuya bro bro kuma fa wubedu.
Ubedu,
No matter how you move like a tortoise, you still get to your destination.
Your destination.
Hanyar bai da kyau and you are speeding on it.
Last time I think you mentioned when accident kuma batun dusty nan ne. Don kana drive baka ganin gaba.
Just at the China Mall,
Exactly, close to the China Mall nan.
Yasa ya kamata drivers mu su mai da hankali su samu hankuri da a bari zagi wanda suke samu hankuri, a refer to them as driving school drivers.
The place is not good. Spare driver.
Eh, yasa su samu hankuri because our life sometimes dai muka, the moment we board lorika now, our lives are partially in the hands of the drivers.
Da makamantan. In the hands of the
In ba in bai shi bai je ya cause ma accident to take away your life, the next thing is you become a disabled person. Meanwhile, you are not like that. Our drivers should be careful when driving. So collectively we support the government, then we have a better Ghana.
Exactly. So on all our roads, anyway, drivers should be very careful.
all our roads, yeah.
Don't drink and drive.
Especially ma inda ake construction works. Follow su yi ƙoƙari su bi road, how do you call it in the Signs in them.
Signs.
They should read them, follow them. Inda aka ce ma 10 kilometers, go 10 kilometers. Inda aka ce ma slow down, slow down. Inda aka ce ma there's heavy trucks, so slow down. Just read. Or is it because they can't read? You know, some of these drivers can't read. Oh no, it's more serious because sometimes just ka gani an ce slow down, an ce no, cattle crosses are slow by, and the person will still be driving on top speed. Causing in ka ce but driver samu hankuri, then they'll tell you say wontumi a wobɛtumi esi. Yeah, me de me mu de mesi kwan po na mama wo sika double.
Wallahi. There should be wani unnecessary overtaking, some overtakings are unnecessary.
Ma kana tafiya irin tafiya a yaniya sai ka je ka bi inner lane. Akwai wannan Aba, yes.
Just leave your lane.
So drivers, be careful. Sorry kuma wanda ke use hanyar mu nan da safin ga, mu encourage juna, oh, ku ta use nose mask. Ka duba bag na da kaman 10 ciki. So all right, so but tell me, batun Baina Zango Trade Connect, how far?
Well, how far? So far, so good. Then from the just like we always say, 8 to 9 today, all road leads to the National Mosque in the za mu kawo muku the Zongo Trade Connect, where we are going to do exhibition, arts, culture, and some fun activities. And we are just doing it to empower the Zongo business person. Kind of kake cikin Zongo and you find yourself in any form of business, kana so a ganka. Baina TV mun kawo muku this platform or this opportunity ku zo ku exhibit kayan da kuke sayar daga the National Mosque from the 8th to the 9th of March. Kaga mu the last time we were saying kamar it's a one-stop shopping center ne da zaka je ka samu komai da kake so. Za especially azumi na zuwa ga ranar gan da ake yi, wouldn't it be nice ka zo ka samu komai da kake so just at one place? In ka bi nan ka gani a baya, ka bi nan ka gani kakado, ka bi nan ka gani sobolo, ka bi nan ka gani kayan maiwa, ka bi nan so ba ka nan ba tafiya cikin rana and then yes be straight. Aside that kuma ga other activities, an yi cooking competition, ga Quran recitation kuma and other fun stuff. Kuma businesses kuma an samu muku forum inda za ku zo ku zauna ku ji ku samu one or two tips inda za a yi amfani da yanzu social media is very important now. So an ba ku guidelines kan da za ka yi social media, ka samu amfani social media with your business. It's from the 9th of March, 8th to the 9th of March. Don't miss it. Let's take this opportunity mu zo National Mosque kuma mu zo mu yi especially connection and then kuma in the end, aside the exhibiting and kuma, let's just make some good sales and then learn something. And just like I said, okay, if you have nothing to display, you just pass by, you get something to buy, you meet somebody you would like to network with, can understand. Ko kuma you can take part in some of the activities that it's going to be fun, and I hope all the staff of Baina TV will be there, and I hope you don't want to miss this exciting opportunity.
Inshallah. And ni kaina akwai wani exercises, wasu activities da zan yi, zan involve kamar cooking competition da sauransu. I just hope it's not the cooking that is making you cough. Domin
Ke me za ka dafa? No, ya ba kai za ka represent Baina TV mu. Ya mun yafe ma.
Tambaya a gaya miki.
Mun yafe ma. Mun yafe ma.
Shafaila Ma na kira ta mace ta ki zuwa. So
Ko ka ce overthrow ya ke kira Chef Smith wanda ke galo yana cikin
Chef Smith. Mun gaji da su.
Gashi na Efuwa an cancel.
Woo.
Yeah. And disqualifying that.
I hope that's part of the trends.
Yeah, I think that's even our main focus on trends in the safin ga.
Wow.
Yeah.
I didn't hear that.
Oh, it came on Saturday evening, yeah. Friday, later part of Friday, and then Sun ba da reasons.
So sun ba da reasons ko? Okay, so we'll come and talk about that.
Later part during social media. I think that's the only thing we're going to talk about trends. The me she trends.
Trend.
It's not trending since Friday night.
Since Friday.
Hello, na cikin jai. Kuma mun same ta on video kuma da ita ma ta kawo her reasons, what her next line of action. So later, We don't know about that, but later.
Ta isa boko. This December. This December.
Ah, to wani way da shi ra'ayin shi da effort ta yi ko every December ta yi singathon ko Guinness World sun disqualify ta ma ita. She know. But we'll talk about that more when we get to trends.
Okay, we'll talk about that when we get there. So still on the Baina Zango Trade Connect anyway. So I think you've said it all. This is a zo mu refresh minds mu buy kaya for Azumi and Salama as well, and mugan sauran plugs nan duka.
We ready for Azumi.
So I think it will be very nice if we all kowa ya yi ƙoƙari ya zo on 8 and 9 kaka jira kai ma da kake da business. I mean, ka zo domin wai wunton yariya wanyan waiduro Zo jama'a na zuwa, ka zo ka sayar musu, ka tallatar da kayayyaki da kake sayarwa da kuma irin service da kake bayarwa. So 8 and 9, we can't wait, inshallah.
Yeah. Sannan kuma we can't leave out SS Beauty.
SS Beauty.
Yeah, su ma suna ƙoƙari, just like you mentioned.
I just hope they'll be coming for the exhibition,
Yeah, inshallah, inshallah, you see them there. So ku zo ku kayan kuke, all the products kuke need. Su je wurin ya so su je stand su, suka je stand su ba sun samu kayan makeup duka da kuke, kayan makeup, kayan skincare. So SS Beauty wey your number one shop for all your authentic skincare products and accessories. So sa in kuna neman su, suna Nima Alaska, ko kuwa ne baka ka je Alaska kuma yanzu ana delivery service, kai ka kira su kan 0244483997, 0244483997. Talking about delivery, me for instance, I don't like going out like that. You understand? I always want to have the soft life. You get it? It's like kind of know sha kira ka ce kamar your parcel, yeah, your parcel has been delivered. Ya ka ne ka je ka pay and then you take your stuff. It's just as simple as that. Unlike yanzu zaka fita ka je, you are going to look for the place, ka bi nan, ka bi nan. But naka ne just call her, ga ni ina Madina Atomic. Your details an kawo ma, you just pay on delivery and then you are good to go.
Exactly. Kana office ne, kana gida ne.
Yes, ko ina. You don't have to wait ka ce kamar okay, don aiki na yasa weekend zan je wuri. What if ka je ba ka ha Ka gaji.
Ko weekend ka yi wanki, ka je aure.
So you just have to make a phone call. Sha kawo ma kayan kake need from skin care.
Don kuɗin Motar nan shi nawa zaka ba delivery guy.
It's the same thing. Sannan kuma ka kara ma ka je kana tafiya. You get it? So you put all, to me, I consider all this now like, let me just opt for a delivery option. Kaga na wani ya ce kamar yana da tsada, but then sometimes your comfort is also hawan lori ma da kanshi ba sauƙi bane. So SS Beauty, in dai kana neman authentic skincare products, from skincare to makeup. The last time we were talking about how to prep your skin, ka mai da hankali kan skin ka. Aha, sannan ma ka apply makeup. So in case in the absence of makeup, you can still rock your confidence skin. In ka je SS Beauty, ka samu all the yanzu latest brand of skincare da ake amfani da su. The last I was mentioning them, like the likes of su vitamin C, retinol. Like baka son kai su for the sorry, you use retinol, you use niacinamide, ga hyaluronic acid, ga during harmattan ga you be dry. Hyaluronic acid in ka sa ya bar fuska ya moisturize, ya hold maka ruwa. Ga su snail mucin, ka san mucin katantawa ko ka duka tan yaukin nan. Aha, duka ana yin ciki, ana incorporate ciki skincare fa. Ita kuka je wuri kun samu all. Ina ce na mention sunan, it's going to be much. So just Yeah, so just visit them there.
Shi dai mu kama hanya.
Yanzu man da ake yi rana sosai ga. I recommend sunscreen kuma inda kuna neman authentic sunscreen za ku use on daily basis and also quite affordable na ku je SS Beauty, ku je kan kuna neman sunscreen da za ku use kowanne safe to prevent yourself from the harsh weather conditions. So once again, SS Beauty suna Nima Alaska, ko kuwa ku kira su kan 0244 483997, 0244 483997. SS Beauty Shop, where your number one shop for all your beauty products and accessories.
Your number one shop for all your beauty products and accessories. Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital. Allahu huwa shafi'un. Ubangijin Allah shine mai waraka. Amin, wanda ya maka magana haka ya maka gaskiya o.
Of course. Even you know that statement da kan kaji shi ka samu lafiya. The moment you hear that, shi ka samu ka ji wani sauƙi jikinka. Yeah.
Allah shine mai waraka. Bayan Allah, Amin Scientific, kamar da na ce, wanda ya maka wannan magana ya maka gaskiya. Amma ka san Allah ba zai fito sama ya zai ka lafiya ko wani abu, she ya ilmantar da wasu bayan Allah yadda ake magance wani cuta kaza ko ciwo kaza, ga maganinsa, ga kaza kaza. And su suna su na kamar yadda Bahaushe zai ce an haɗa ƙarfi da ƙarfi, wato scientific da kuma herbal. Kin gane ko? Wato an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Dama ƙarfi ƙarfi ne, ƙarfi kuma gashi nan shi ma yana da ƙarfi, shi aka haɗa ƙarfi da ƙarfi ana magance cututtuka. Shi dai Allahu shafin kawai. Allah ya baka lafiya, shi dai Allah ya baka lafiya kawai. That's the issue.
Allah shi dai Allah ya baka lafiya.
Shi Allah ya baka lafiya.
Su sun yi gurgurun nasu da abin da ya saura na.
Allah ya ba.
Kuma in dai ka try su, just Just go and visit them. Visit the facility, and then you see for yourself kan da za a nemi kuma there are some of these health facility, ka je sai ciwon ka ya tashi, ka san domin don kan da ma za a yi magana da kai.
Facility,
Amma ka je nan, the nurses, the doctors, all the ordinary staff, they have time for you.
Akwai Tarbiyya.
An yi maka magana kan sauƙi, a lallashe ka. So by the time you even leave there da kanshi, before ka fara shan magungunan nan ma ka lafiya na fara cikin hankali. So the moment an ka samu kwanciyar hankali cikin in your mind, then it starts coming down through other part of your body before you even take your medication. Kaga shi yayi ma sauƙi. Amma the moment in ka je ana maka kare, especially some of hospitals mu ga son kira suna.
Government hospitals na kira su government hospitals ne.
A'a.
Kaje da yawa ana maka batun banza.
Ana ma kare kare here and
Na owo na miya nyami owo miya nyami.
Amma it's like places like so, I mean, scientific, in ka je wurin, haba, ladabi ga ladabi ga magana cikin kwanciyar hankali, and then a samu ma dama a tambaye ka me ke samun ka. You go through all the necessary labs da ya kamata ka je ka yi, and then aka kare, a zo a duba, oh, nan ga kake ma, so we give you this. In ka je kai ka komo review, this kind of things yana ba da kwanciyar hankali. And then the moment you go ma, ka ce, "Oh, yanzu ma kamar na fara jin sauƙi jiki na ma," even ma baka fara shan magani. And we are not just saying this, this is how it is. Ba kamar muna we are talking too much, but just pay Army Scientific a visit.
Visit, yeah.
You call us here on Baina TV.
TV and thank us and give us money.
Yes.
Yes.
Yeah, so the thing, I think ya kamata mu bar viewers mu su shigo regarding the what is the current situation na ruwa in their community. One is na ruwa, two, Dumsor. Have we started experiencing Dumsor?
Dumsor, yes.
Ko electrical fault?
So, yes, so that's great. So we're going to open the phone lines and then jama'a su kira su tambaye.
So shigo. What is the situation, ko kai cikin Hausa, the situation in your community regarding ruwa da shani like yau da safe gan tashi like zafi because tuna cikin kwana ka kashe mu da light.
Try.
Isa ba mu sani ba if it's Dumsor ko electrical fault ne, yasa muna son mu ji
Subhanallah sannu. Ko bashi ne. Don sun ce bashi. Lokaci ka san shi sun ce suna da bashi. Sannan kuma suka ce banda disconnection, ai wanga ba disconnection ba ne. Akwai disconnection sannan suke zero balance.
No, no, no. No, disconnection ne shi Dole ne a yi so mu take
Of course, operation zero balance.
The government coffers.
Exactly. Yeah. So parliament an yanka, an ce suna da bashi 23 million Ghana cedis.
Ai, suna da bashi, an ba su warning ne, so ba yanka ba ya yanka ka ko ya kai an biya.
Ah, she yan hende Ghana sha jan yanka nasu.
Eh.
Okay, Allah ya sa ba parliament su biya.
Isa shi ka remind viewers mu on
Eh, okay, so mun buɗe wayoyi, mun buɗe phone lines, she ku gaya mana batun Dumsor, because it looks like over the weekend ni ma kamar na experience kamar sau biyu a gida, ko in the course of the weekend. And then batun harkan ruwa kuma. Yes, an soma ruwan sama ko ya ake ciki, za mu buɗe phone lines and then ku gaya mana experience a cikin angwanninku inda kuke, insha Allah zuwa anjuma da iko Allah.
Water shortage.
Yeah.
Right after the newspaper review.
The Newspaper review kenan. Alright, so da mu je mu dan zagaya mu zo, an mun dawo shi a kawo muku wato newspaper review, and after wannan mu buɗe wayoyi kuma ku gaya mana ra'ayoyinku game da harkar ruwan sama.
Shani Tun yaushe aka kulle muku pompi or do you experience rain ko wani situation da community ku yake ciki? Muna son mu ji ku, insha Allah.
Exactly, insha Allah. Alright, so ku kasance tare da mu, za mu dawo. Assalamu alaikum.
Jimana. What's up, guys? Y'all gotta wake up to go and get your cake up. Y'all gotta wake up to go and get your cake up.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi mu je don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya bada sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a tashi lafiya, tashi mu je don fara hakan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya bada sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
I had a dream last night.
Jama'a, na yi mafarki, from rags to riches, dan talaka ya zama sarki, daga almajiri ya zamo attajiri. To ai ga zahiri na gano a majiki. Down to his knees, he seek for his mama's blessings. The mama said, "Your whole life is gonna be a lesson idan ka guje wa duk azzaluman harka." Sai ya baro karkara da bututu da jarka, ya shigo birni a matsayin dan garuwa. Jim kaɗan sai arzikinsa ta fara taruwa, tanadinsa ta fara fin ƙarfin damuwa. Rantsuwa ya yi ya cewa burinsa a rayuwa. Nan take Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya ci lafiya duk da dai an so a raunana shi. Shi ya karɓe mulkin ƙasashen nesa da kurkusa, da muddin sarakuna suka gan shi sai su durkusa. Da na tashi sai na ganni a gado, duk da dai kowa ya sani da ado. In sana'a na yashe kwata ne, mai ruwanki? Kuka kake domin ta ganka kana leburanci.
Good morning.
Jama'a, tashi lafiya, tashi muje, dan fara akan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a, tashi lafiya, tashi muje, dan fara akan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a. Yeah. Wai zafin nema baya kawo samu, ci gaba da sanya kuwa ka mutu da shan kamu. Maimakon ka ringa cewa Allah ba su ku samu, taro ka kira su ka ce ɗeba daga namu. Giving up on your dream is not the way out. It's gonna hurt you when you see us get the payout. Erecting buildings on the most expensive layouts. I'm sure of it, I ain't even having a day doubt. Da asuba ka fara shan kunu ba siga, ƙwarai kuwa babu jin daɗi in ba zufa. To sai mu tashi mu nema da wuri. This is for my fellow hustlers with eye on the kuɗi.
Good morning.
Jama'a, tashi lafiya, tashi mu je, dan fara akan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a.
Good morning.
Jama'a, tashi lafiya, tashi mu je, dan fara akan kama ne da safiya.
Good morning.
Ubangiji ya ba da sa'a, ci gaba kawai, kar ku damu ko da an muku ba'a. Maza a bakin aiki, jimana.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode.
Hey yo, J-Baby. Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada.
Ya Rabbana alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so ma zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode, Ar-Rahman, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Ash-Shakur, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shami ne kaman butulce ma mahalci na kai, shan farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Wa mushe mene miyan wa meci Allah sarki, many many I mean my enemies.
Them they what time I progress down physicality. But God they my back, I'm strong spirituality. They make them they fear my ability. Oshe Baba have the best personality.
Mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, mun gode. Jalla Jalaluhu mun gode.
You've stayed the night in search for answers for all these delays. Mornings reveal itself with same old tracks. You're speeding so hard and never getting close. You're trying hard to get to the finish line, but it's hard. Don't you think you've got to slow down a bit? Slow down a bit. With patience, you will get there. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. You've prayed the night that the sun rays shine bright just on your life. You've become restless from all the long wait. You're thinking your prayers will never be heard. Well, you're getting closer every moment you pray. You're nearing home every flip of the way. With patience, you will have the last laugh. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all. Said الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. الصبر هو مفتاح كل خير. Patience is the key to all good. He is most patient, and he won the hearts of men with this great virtue. صلوا على النبي الكريم.
A masu kallo, barkanmu da dawowa kan shirinmu na Tsarin Safiya. Sunana Khadija Kubra Kela. Na daidai wanga lokaci za mu kawo muku the newspaper review segment as usual tare da Dauda Muhammad Kakali. Za mu kawo muku the newspaper review. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya weekend?
Eto, alhamdulillah.
Dan jiya na gani kan status ka ce kana son ka je ka yi Ramadan daga Takwa ai Prestea.
Yeah, Takwa, Takwa. To ya Accra, ba ka zo ka yi Ramadan Accra?
Eh, kin san Ramadan activities na yana da yawa. Kin san mu sarakai ne kuma limamai.
Ah, to. To shi ya za ka yi da mu da newspaper review?
Ne fa muna nan muna tare. Kila mun yi Zoom ne.
Mun yi Zoom ko?
Eh.
To insha Allah. Allah ya gwada mu da Ramadan.
Amin, amin.
To newspapers mu ne ya sa bari quickly mu yi headlines in newspapers and sannan mu zo mu ce some few topics dai wanda suka zama interesting ones, sai so mu discuss with on that. Isa hannu nan na riƙe da the Ghanaian Times, but before mu fara da newspapers in front page headlines, gobe insha Allah president mu ya zo ya ba da penultimate State of the Nation address.
State of the Nation address.
Me kake expect ka ji ciki? Because yanzu haka dai last last shi kenan.
To ina expect the rehash speech da Bawumia ya bada daga UPSA because that speech was like the state of the nations, except one few sectors ne da bai iya Ya touch ba.
Taba ba.
Kuma obviously ya tout legacy shi, kuma free SHS ya
Free SHS,
ya yi dominant. Sannan kuma ya ba da assurance na handing over peaceful country to the next president. So ina ji that assurance is key. Ya kamata ya assure Ghanaians kamar yadda aka ba shi mulki, Ghana na intact na ba wani tashin hankali. Haka ya kamata shi kuma, because amana ne aka ba shi. So whoever wins ya kamata ya handle over, ya make sure kamar shi ma legacy shi ne. Because from Jerry Rawlings, kina military man, very hardliner, Ya hand over Ghana ya ba Kufuor intact.
Hard guy. Kufuor.
President Kufuor ya zo ya ba Atta Mills Intact.
Atta Mills. Intact.
Sannan Mahama kuma ya zo ya ba Nana Addo.
Nana Addo.
So shi kuma ya kamata ya bari Ghanaians su yi proud da shi kamar shi ma ya hand over peaceful.
Ba kowane jaye-jaye ciki.
Ba wani ba wani issue.
So this It's gonna expect ya touch on that, assure Ghanaians kamar lalle anything regardless when it is.
Because in zai ba da State of the Nation address ne yanda kasan yake ciki a kafin goben.
To.
So from there ya kasan na peace, mun san State of the Nation address. So after the State of the Nation address na, ya kamata country na ya continue to be peaceful, Har dai a gama elections na.
Peaceful. To, So to be peaceful dai, masu kallo kuma kun ya ku shigo da ra'ayinku regarding State of Nation address da shugabanmu President Akufo-Addo zai yi gobe insha Allah, last last shi kenan.
Na.
What are the some of the things da kuma kuke son ku jin da zai touch on? Gashi Mr. Dodo yana son ya ji kamar ya assure Ghanaians kamar in lokaci ya kai aka kare election, in lokaci ya kai ya hand over to the next president ko wane ne regardless, ya yi shi kuma kan sauke. Yasa kuma ku shigo da ra'ayi ku kan 0553683010, 0553683010, so mu ji ra'ayi ku kuma. But anyway, front page na the Ghanaian Times wey partner states to tackle socio-economic problems, President tasks Christian community kenan. And then su ma sun kawo President delivers SONA tomorrow. And still on the front page now, the Ghanaian Times, NDC to establish 50 million fintech growth fund to support digital economy, former President Mahama kenan. Sannan kuma Alan takes campaign to market as he sells GTP to traders in Accra. And Nana Akwaku Sarpong appeals to Communication Minister, NCA to open Salt FM. So this is it now kan the Ghanaian Times. Look at kuma Agyapa swallowed 14.144 US dollars million kenan, then not $12 million. Domin initial mun ji kamar ce an spend 40, $12 million, amma yanzu wai US$14.144 million kenan, as promoters reveal higher expenditure and names. Sannan kuma Akufo-Addo moves Ken Ofori-Atta from back seat to front seat, confirm him his senior presidential advisor. And no stolen booty found in Opuni's house after excavation, EOCO investigator kuma kenan. And NDC's 2024 manifesto to meet everyday needs, Mahama. And the NLA boss attend European Lottery seminar in Brussels kenan, Brussels ko.
Na'am.
And Newmont put out Akyem mines and others for sale.
Na The Herald kuma kenan. Muka duba Daily Graphic front page, wai Akufo-Addo names caretaker ministers. Sannan caretaker ministers, so gashi muna ganin hoton Ursula Owusu and Henry Quartey da Hawa Koomson. So Ursula will be caretaker for the health, Henry Quartey minister Accra, and then Hawa Koomson caretaker minister gender. So then suspend sanction against Guinea, Mali, Niger, Burkina Faso, Tinubu kuma kenan. I think regarding issue ECOWAS nan kenan, and su ma sun kawo batun Mahama, wai 24-hour economy remains best strategy, Mahama kenan. And then the Daily Graphic has a big story here, especially the issue of running mates. Mun gani picture Dr. Matthew Opoku Prempeh, sannan kuma Dr. Yaw Osei Adutwum, wai who partners Dr. Bawumia? Who partners Dr. Bawumia? The Daily Graphic kuma kenan. This is a big story kan front page. Sannan Agogohene pleads for Salt FM, and then Mahama kuma wai "I will keep my promises," and then pull out on ICGC 4th anniversary celebration. So these are some of the stories on our newspapers. Da safen kuma muka visit online portals kuma, Citi Newsroom wai Akufo-Addo to present penultimate State of the Nation address tomorrow, and then six new regions exit only in name, lack of development unfortunate, Mahama kuma kenan. And then Kyei Mensah Bonsu was sacrificed in the altar of expediency, Franklin Cudjoe. And then sannan kuma Nkrumah's overthrow will forever be remembered as Ghana's day of shame. These are some of the big stories kan Citi Newsroom. Yasa yanzu dai za mu komo muku da discussions game da headlines da muka read muku. Ba farko na so in tackle the Ghanaian Times. This is a big story kan Ghanaian Times: 2024 presidential election, who partners Dr. Bawumia? Mun ji sunan naki daban-daban, amma I think the battle is between Dr. Yaw Osei Adutwum sannan kuma Dr. Matthew Opoku Prempeh. Mun ji kamar suna matan ga Irene ko Opare. Ya ita ma sunanta ya pop up way for gender balance.
Balance.
Yasa tsakanin mutane ga, looking at their portfolios,
No.
wa za ka pick, ko wa za ka ga kamar in dai president ya tafiya da shi, so an samu nasara in the election? Ko it's all about wanda zai kare kan president, so a samu a win vote ko ya?
Yeah.
So who do we think? Ga Dr. Matthew Opoku Prempeh, ga Dr. Yaw Osei, sannan Frema Opare kuma ita ma tana sunanta ya pop up cikin some of the list. But mutane biyu kamar dai su dai ne, maybe this one among these two people, ba mai ya kira su running mate shi. So ya zaka weigh su, their contribution kuma to the NPP party?
Na'am, to kin ga mutane biyun ga brothers ne. Su duka sun fito Ashanti Region.
Ashanti Region.
Amma in ka duba strategy da NPP za su adopt towards 2024 election na, sun use strategy na ina suka fito, sannan kuma ina suke son su kai Ghana.
suke
A wani hali suka anshi Ghana wurin John Mahama, sannan da suka anshi Ghana kuma me suya suka yi, banda wannan kuma ina za su. So idan ka duba, sai sa an ce yau president gobe ya yi batun free SHS. So education shine the best achievement na NPP.
Has it been the best?
Yeah, sai sa za ga ko ina sun je su yi Free education magana, ko ina sun yi free education
Free education. Ko kana kamar yayi best, like kowa ya Regardless.
Yes, because shi ne wani bai ya hold claim, wani political party bai ya samu share ciki, although other political parties kamar NDC sun ya su yi batun infrastructure, because ka zauna da infrastructure su ka yi free education. Inda ba infrastructure da ba ka yi ka yi free education. But the name free education na NPP ne, ko ya kai da shi. Amma idan ka zo da wani aspect of development, infrastructure, digital economy da sauransu, NDC can counter them. Sun fara counter. Eh? Sun fara counter irin abubuwan da su suka yi, irin laws da suka pass, irin fiber optics da suka gina.
But talking about that, the basic one ne suke faɗo inda aka yi batun digital, sai a ce kamar and the Mahama aka yi Accra Digital Center.
No, as fiber optics da aka yi na Eastern Corridor from KJB zuwa Boko duka su suka yi.
Gashi. So and then as part of shi na Mahama kuma, Ghanaian Times ya report we are sa $50 million fintech to support digital economy.
Na so amma free SHS shi ba ya accountant kuma wanda zai iya ya explain achievement in education nan shine Dr.
Dr. Yao.
Dr. Adutwum.
Adutwum ko.
Because energy haka NDC sun yi su counter su energy because su suka build access capacity na electricity da Karpower da Ameri da T2 daga
But batun power nga da suka kawo na, but especially na Ameri dealing ga kamar ya kawo a lot of one har yau ma we have the opposition are saying that ba su yi komi ba, su suka zo suka fix issue lighting.
Me yasa aka kori former minister of power?
Power, because of challenges da muka samu in that sector.
Kin gane ko? Because of review deals nan da ya da sauransu, bashin da ya kawo ma kasa da sauransu. So these are the areas that ba su claim exclusivity. Amma yanzu aka zo wurin education, kin ga shi Free education now, Adutwum is the best person da zai iya ya explain wannan policy, kuma being an Ashanti kuma a sitting MP yanzu, yana da huge advantage da irin TVET advantage dai.
Adutwum.
So ina ga kamar in sun doki Adutwum is based on wannan ne.
Wannan.
Amma in dai za su doki Matthew Opoku Prempeh, then yayi where he's coming from, da ya zama gidan Yes, gidan Osei Tutu ya fito, abin da zai bari ya samu upper hand kenan.
Royal.
Amma going into the election, you need to explain your achievement over the years to Ghanaians, abin da kai ya kai, sannan kuma me za ka yi kuma zuwa gaba. So dai na ga kama in dai suka zero ko suka narrow between the two, then Adutwum yana da upper hand, ya fi Matthew Opoku Prempeh.
Kuma Adding to what you said, Adutwum, in ka duba educational sector nan, ya yi ƙoƙari da educational sector nan sosai because he was very active. Dr. Matthew Opoku Prempeh, he was the former educational minister kenan. Amma in ka compare su shi Dr. Yaw Osei Adutwum nan, he was very energetic, like he's very active in the educational sector. Ko ina ka ga batun education ya pop up, bai jinkiri, ka ga kamar he just come out so
Kuma da ya zo kuma kin ga ana batu the best WASSCE result da suka samu during his tenure. So yana da abubuwan da
Mahama kuma wai yaran na cheating.
Eh to, amma ba Mahama ya ce ba. Ba WAEC suka zo suka ce wa yara sun use AI ba? So Mahama yana re-echoing abin da WAEC da kansu suka faɗi.
WAEC suka faɗi. So, looking at it, kamar dai batun Frema ya zo ciki nan, looking at the point ana son a kawo gender balancing ga bakan ko ita ma ko da maybe in dai ba je da these two aka je da ita, ya ba party na wani nasara.
Eh no, kin ga ita in dai an zo da mace, that means ana gani kamar maybe da wannan mata yanzu su ma suna son su samu stake in the presidency. So in voice mata ya yawa, dan mata sun go for in a likely event kamar Mahama ya zo da Professor Jane Nana.
Nana. Professor Jane Nana,
So that means they have to do equalization. Amma regardless now, wayannan biyun nan sun fi wancan matan na upper hand. Because kin san wayannan kana neman household name ne wanda aka san shi sosai. So one sunan su household names ne ya fi wancan matan. Ana neman wanda da an gan shi marketing shi bai ya yi wahala because kana da product in za ka zo kana explain da yawa da sai ga kaman ka gaji kafin wani. Amma da ka fito wani ya ce wa wannan san problem, wanga abin da yi, wanga abin da yi, it makes it very easy, Kaya ka market product ka.
Easy. Alright. So what if a kwana tashi running mate ya fito daga north?
Na Oh, in ya fito daga na NPP ya collapse.
Wow, how?
Oh.
Kuma why? Go, are you trying to say that they weren't even ready to choose a northerner as their running mate?
No, ina zuwa, in ba ma NPP ba, in NDC suka cire candidate from the north, the same thing will happen to NDC because ya kamata ka samu, because this is not even regional balance, it's sectorial balance.
Because the northern and the south. So idan ka zo regional balance, an ce Mahama ya fito Savannah, ko Bawumia ya fito north east, so you can pick somebody northern region.
Bawumia.
So this one is not about regional balance, it's about sectorial balance ne. So idan NDC suka pick no, candidate For vice presidential candidate from the north, rikici ya farke cikin NDC.
From the north.
It's the same as NPP. So ba ga kamar mutane ma even sun zero abun, sun narrow abin to Ashanti region.
Ashanti Region. Yeah.
Suna ce mai kaman baka even within the south, ga Greater Accra ko ga Western, Central, Western North, ga Eastern. Amma sun narrow abin, sun ce mai Dole ne ya pick wani from the Ashanti Region.
Ashanti.
So bai ya je outside Ashanti Region, bai yawa.
Ashanti region. In yayi kuma party ya collapse.
Oh, in ya je outside Ashanti Region, automatically that turf ne ya zama na Alan. That turf ne ya zama na Alan. So ba su komai cikin election na, su je su kwanta kawai, sun lose election na. Inda suka cire candidate outside Ashanti Region, turf nan, Ashanti Region turf nan ya zama na Alan. So ba abin da za su yi, bai faruwa.
And in Ashanti Region ya je for Alan, Alan ya yi win election ne.
No, ba wai zai win election ba ne. Sun ga kamar total neglect ne, sun ga kamar ya stab su ne, because sun support shi. Look at primaries. Supporting da ya samu daga Ashanti Region.
Ashanti Region, yeah.
Sai ka zo kuma ka pick
From the northern sector.
Yeah, from the west ko from Western North ko Greater Accra. That means ba ka appreciate abin da Ashanti Region suka baka in terms of primaries nan ba.
Abin da
So bai yawa, bai ma farawa.
Bai fara.
Ah, bai fara.
ko. But the thing can tell me. So yeah, it's 2 years shock mutane.
No, So far names nan da ya zo nan, names nan da ke zuwa nan, an suggest wani name from the north?
Amma bai.
No, an suggest?
No, ba suggest ba.
No. Ko an suggest wani ba an kare?
No.
Ko wani from the Volta Region, ko wani daga
But come think of it, Ankara sun taba lead NPP.
Yeah, sun taba at the chairmanship, Jake Obetsebi Lamptey. Ga su Da Rocha, ga su Peter Ala Adjetey. Yeah.
Okay, to ka san muna cikin na zo yin batun Alan later.
Na'am.
Ka san muna cikin March.
Na'am.
March kuma is mostly like Nkrumah's month ne. Like, let me put it that way.
Na'am.
And then NDC kuma we Nkrumah overthrown will forever be remembered as Ghana's Day of Shame.
Na'am.
Yau muna so ka shiga mana cikin history kadan.
To ani ba history.
Amma kai ka ba mu history kadan ya kai ko ya kai ka ba mu history regarding this shame da NDC ke gwadawa kamar tun da aka overthrow, because history has its own reason da ko history da an ka read history, akwai ababai da daman da ya lead to the dethronement of shi
Dr.
Dr. Kwame Nkrumah, Especially one of the main reason reason and actually he was being a dictator.
Na'am. A dictator. Na'am.
Yes, and because of that, it was the key reason da yasa aka cire shi. But har wayo dai kamar ya NDC, because they have this Nkrumah ideology and they move with Nkrumah ideology ne, suna describe that as a shame the day in the Ghana. Wani abu what really happened there, har wayo they try to see it as a shame to Ghanaians that because if clearly if a government or let me say a president is not doing well, akwai dama a impeaching shi, right? Amma wanga dai kamar dai an dai overthrown without his knowledge aka yi mai, maybe because of lokacin kan da situations yake cikin country na. Amma an zo an rectify a lot of things, but so they are still on this saying that it's a shameful day for Ghanaians. Me yasa suke attribute that to?
No, it is not a shameful day for only Ghanaians, for Africa, For Africa entirely.
Entire Africa. Why is
Yeah, because ki duba yanzu yanda duniya yake. NATO suna son su expand. North Atlantic Treaty Organization, NATO, suna son su expand har su kai wurin Russia. Abin da ke jawo war Ukraine nan kenan. Aha, su Finland da sauransu, su Sweden duka suna join NATO. Na dubai AU, dubai AU suna expand. To sai suka ga kaman idan muka samu wannan unity Africa, then he was even calling for military command in Africa. So suna ga kamar abubuwan da yake yin nan, wata rana raw materials da muke supply musu, Da irin arzikinmu da suke kwasa, somebody is opening their eyes, so let take him off. Let take him off. A kin san Nkrumah nan kuma ya zo ya iska wayanda sai suke fight for independence. Sai ya zo sai ya overtake su, sai har ya imprison JB Danquah. Very, very unfortunate situation. JB Danquah ma ya mutu cikin prison around 1965. So it was one of his weakness and excesses. Amma idan kika duba fundamentally, Nkrumah ya build Ghana. This Ghana belongs to him. Ba yanda za ka yi da
Regardless, shi kawai.
Oh, architecture, because lokacin da zamu je independent, people were calling for federalism. And he was calling for unitary government. And what do we have now? The current map of the country, even the plebiscite in da aka yi aka zo da Western Togoland was initiated by him. Ya zo da full stretch. Ya zo, see, this Ghana belongs to him. Kin gane ko? Aha.
Regardless of what everybody says, this Ghana belongs to Nkrumah.
No, zo baka samu mutum 100%. Sai sa kiyama ma akwai scale. Sai sa kiyama akwai scale, za a auna aikin kirkin mutum da aikin mugun To idan aikin kirkin ya we mu Ya bai shiga aljanna ba.
mugun aiki. Ya outweigh.
So idan ka duba even now, infrastructure da Nkrumah ya bar muna, especially in education, in ba haka nan ba da Ghana ba mu da education. Ki duba manyan-manyan schools, ki duba universities, ki duba abubuwan da ya yi. So overthrow Nkrumah is history, ya kamata mu karanta. Aha, amma it wasn't the best decision at the time to overthrow. Although yana da exercise shi that they should have used democratic way to fight ways to power, kamar yadda NPP suka fight Rawlings. Eh? Aha.
Ba lokaci kamar ba mu da democracy oh. We having, autocracy.
No, muna lokacin muna da 19 Muna lokacin muna da 1960 constitution. Lokacin
But it was more of autocratic in nature.
No, No, democracy ne, a form of one party state. It's a form of democracy.
But kasa autocratic state yana kawo yana na san kamar mostly advantage ne because of the plan and investment and many.
Yes, yana da advantages. Yana da abin da bari Nkrumah ya zo critical threat on his life. Da Gulungungu bomb da sauransu da ake kai mai, so an threat life shi da yawa. Amma in ka duba Malaysia, in ka duba Singapore, in ka duba South Korea, an samu president da ya yi 12 years, 13 years ya build wannan abu.
Aka samu
So yana da advantages. So da ya kamata ba wanda zai encourage military overthrow, no matter how bad democracy now yake. Once people are given the free will to elect their leaders, it is enough. Da ce kaman saboda excesses of a president, so military su zo su take over. No matter how the bad democracy is, it is still better than military to take over. So ba wanda zai ce kama an yi military take over, so
It's like mu ce kaman Ghanaians, we are not celebrated Nkrumah enough.
Oh no, we've celebrated him enough.
Amma it's still overthrown is still a shame to the entire Africa.
Yeah, ya kai Africa baya sosai. Shi ya bari ma even South Africa suka jima. Shi ya bari Congo har yau ba zaman lafiya Congo. Shi ya bari yaki yaki yaki.
How did that lead to wars? Because an overthrow Ghanaians suka overthrow shi lead to war da Congo da Layers in South Africa.
Yeah, because na because kin ga da aka overthrow su Tafawa Balewa da su Sardauna daga Nigeria, da aka overthrow su Nkrumah, then young officers at that time da sannan kuma military officers, senior military officers at that time, suka replicate coup d'etat across Africa. Inda ce kamar overthrow kuma bai succeed ba, da an resist wayannan coup d'etat nan duka. To da aka overthrow Nkrumah, sai bai coup d'etat ya zama rampant, ya zama abin da ya yi ban sha'awa a Africa, aka replicate shi across the board. Sannan kuma kin san military rule kuma yana da nashi excesses, ba shawara ba komai, sai abin da mutum guda yake so sai ya yi. So it is ba coup nan da aka yi nan duka ba mu ce kamar yana da kyau.
To, speaking of coup, dai gashi da ECOWAS sun suspend sanction na Mali, Niger da Burkina Faso. Yeah, so we an suspend all those an suspend sanctions nan da aka ba su, so a samu a taimaka for Whatever needs da suke need, so mu samu collective Community.
Na'am.
Amma going forward, me kaga kamar ya kamata ECOWAS su pay attention to you, so irin ababen ga kar su faru kuma?
No, kin ga ECOWAS da kanshi kamar current president nan, president da suke West Africa, sun manta da history of ECOWAS, because su Yakubu Gowon da su Kutu Acheampong da sauransu da suka form ECOWAS na military people ne.
Wani su ECOWAS Okay. Yasa kana gani correlation yan Niger da Mali
Yeah, Yeah, so military people ne suka form ECOWAS. Sai kuka zo ka ce kaman ba ku accept wanda zai yi ku duka, kun suspending shi. To amma kuma kuka suspending shi, ya kamata ku engage. Ku engage. So a lack of engagement nan da sanctions nan da sauransu na kuma sun forget kaman Niger, Mali, Burkina Faso sovereign state ne wanda za su iya su determine kamar sun fita cikin ECOWAS. To idan suka fita cikin ECOWAS, menene suspension ka? Kana son ka suspend na bar maka gidanka, eh, me za ka yi suspension ka nan?
Bai komi.
Bai komi. Sai sa Yakubu Gowon ya musu magana kamar wai the past and the future generation will not forgive them idan suka bari ECOWAS ya collapse. Already Mauritania sun fita ciki for about 20 years kenan. Me aka musu? Mauritania still yana exist, yana flourish, because ECOWAS protocol nan shi ya kamata manyan nan su duba su implement ECOWAS protocol, su duba su develop countries su ECOWAS court da yake na su strengthening shi, ya samu wani iko inda citizen ya kai magana ko wani country da country suka je magana, za su bada complete verdict. Duba, ai sun kai case nan daga ECOWAS court, kamar sanctioning nan da suka ba Niger da Mali da Burkina Faso na yana ka musu illa cikin garinsu. Amma ECOWAS court, cause of wannan humanitarian court nan, bai duba wannan abun ba, sai duba the political aspect, not the humanitarian aspect na. Bari ya ce okay, ku lessen sanctions na and then engage them, ku bar su kawo timetable yanda za su return the country into democracy. Su kuma suna gani kama a insurgency nan da suke nan, su civilian government ba su iya suna fight wannan insurgency nan, wannan militant da suke attack. You need a military man wanda ya fahimci terrain na, ya wipe out wannan insurgents nan daga garinsu, then we return the country to democracy. So tunda sun suspend su engage, sun suspend wannan sanction na, su engage su, in ya son su work together, in ma za su taimaka musu da military ne, su taimaka musu da military a yaki wannan insurgency na aka fita wurin nan, then they establish a timetable to return all the countries to civilian rule.
Because I'm sure Ba su same shi ko ba su same shi sauƙi ba, because when this issue popped up, suka ce kamar sun ba su wani ultimatum ba. So, and just these people realize, these countries realize kamar ba ruwan su, they don't get. So they even came out and they were like, su ba su son su participate cikin ECOWAS kuma. I'm sure shi ya bari suka suspend sanctions na.
Yeah, because ECOWAS na on the protocol nan kana ya kafta. Amma da ka fita, ya kamata ka bada one year.
Wai baka
Kuma ultimatum da suka ba Niger, powerhouse in ECOWAS ne a Nigeria ne.
Nigeria, yes.
Su ke da military might da za su iya su yaki wani abu. Ghana muna boast on professionalism, amma idan aka ce number of military da sauransu, Nigeria suna da more military personnel than Ghana. Su za su iya su fight. Kuma arewan Nigeria suna ganin da su da Niger ɗaya ne, so they will not allow you to fight. So maganan da ECOWAS suka ce they will send military, menene, duka surutu suka yi, ba abin da za su iya su yi. So it is good kamar sun suspend sanction now. So a form wani committee na ministers ko na former head of state. Mediation ya je har manya-manyan malumma daga Nigeria, manya-manyan sarakai, su Sanusi duka sun je saboda su yi magana. Amma military na sun ce a'a, ba su ya, because suna face critical wannan issues daga countries su, and they need the military might to fight them. Suna ganin kamar France as colonial power ba su helping su.
Ba su help us, yeah.
Yeah, because su suna fuel insurgency nan saboda sales of military, because muna sai maka da military weapons, sai ka zo kai yaƙin nan ya ƙare, me kuma za mu sayar maka kuma?
Help shi ba su help
Ba mu sayar maka kuma. So suna ganin kamar France bai taimaka musu. So it's good kamar sun suspend wannan sanctions nan, amma a engage sun ya sun an ya helping su, a helping su militarily, sai su fight insurgency now. Then together they will draw a timetable to return all the countries to civilian rule, because ko ya military yake, civilian rule ya fi shi.
Gaskiya ne. Then to quickly bari mu duba batun current new majority leader Afenyo Markins, wey ya revise standing orders na parliament da ya kamata a include back benches. So a samu aka samu ra'ayinsu ba ya kara inclusivity cikin kowane decision da za a take in parliament. Ya kake gani this new directive?
Yeah, ina gani kama it's good because in wani ya daɗe daga gida bai shiga parliament ba, wani ya riga wani parliament, bai nuna kama wanda ya je parliament kamar wurin six times ko four times ya fi wanda ya shigo yau a wayo. A duniya ba haka ba ne. Sai sa za ga kamar shari'ar da Annabi Dawud ya yi, ɗan shi Annabi Sulemana ya zo ya ce a da ka yi shi haka da zai yi. Kuma parliament nan na kowa ne, so bai kamata wasu yanki su zama under represented daga parliament ba. So it's good kamar za a take views in backbenchers da sauransu da new entrant da sabon mutane, saboda mun samu various wannan ideas in ya so mu function kasa da shi. So it's good ya take, na ce miki ya yi ƙoƙari, he's a good guy. Da LGBT nan ne yake.
Yanzu ya yi shiru about LGBT, shi daga bai samu nasa.
Ya yi zafi Yanzu shi da kanshi ya yi zafi ya.
Mutum LGBT ga daga dai kai in kai wasa ka samu case. Shi daga bai samu nasara ke ba. So ita good directive da yake son yi aiki da shi to.
Because kana da kamar ma'aikata ne, kana da senior staffs, kana da junior staffs. In ya kan lokaci ya kamata ka yi all staff wannan meeting ne, in ya son ka ɗauki kila wani junior staff ga ya ga wani abu ko yana da wani ilimin da kila management ma ba sani ba, then you tap from their experience. So yana da kyau haka.
Yeah. So lastly, na ce na zo in touch on Alan. Alan is being active, one of the very minority da muka gani towards this election. Ga he's being very active. Gashi ya je Makola da other market, ya je ya sayar da musu policy shi wai ya abbreviation GTP. Ya je ya ba su kan da zai yi aiki da mutane should he get the looking at it, kan da ya yi very active ga kana kama maybe ba election gaba, but in the way coming years, in dai Allah ya saura haka, ya samu wani nod to rule Ghana.
Eh, to wannan kuma gaibi ne. Kin gane ko? Yes, abin da Allah ya kamata yi ne, ya kamata ya build structures, because ba ka kan win election daga Ghana ko yaya policy ka yake in ba ka da structures.
Structures.
Ina ce ba structures, ina batun police station executives ko wanda NDC suke ce mai branch executives. Then you have some level of constituency executives, ko da guda.
Kana kuma bai da wadanda
Yeah, bai da wannan structures na, and he will find it very very difficult at this time because kai kadai ba ka iya Kai komi.
kai komi.
Kana Accra, you need somebody yana Kumashi, yana Tamale, wannan Tarkwa, wannan Sefwi. So quickly, abinda Allah ya kamata ya yi ne, ya kamata quickly within the next 3 months ya build structures in shi inda zai je duka ya yi ban bai fara ma. Kin ga daga December zuwa nan mama ya kwaba kaman wani 10 regions. Why? Because structures nan yana nan.
In place.
Amma tun da Alan ya exit, ya exit kafin Mahama ya launch wannan Building Ghana tour shi, amma Alan bai ya cover sosai ba because structures nan ba shi. So abin da ya kamata yi ne, quickly within the next 2-3 months nan ya kamata ya samu mutane in ya son ya sell idea shi, ya ba wannan muna ce mai wannan internal marketing, because you sell ideas to your employees. Ya sell idea shi nan ya ba su. So going forward now, Su sun iya su representing shi at various forums, suna da meetings da sauransu.
su representing
In bai yi haka nan ba, na saurare shi a couple of times.
Yeah, I remember you were talking about it, you really Buy the ideology.
Yeah, very, yeah, very, very fun.
In
Ah, ban buy ba, ban buy.
Okay, maybe ka ji daɗi da zance ne, but maybe ya samu that.
Eh, ban buy ba. Ina buy na te da shi gida ke.
All right.
To ina gani kama this election na will be one of the best.
The best.
Kinga.
Yeah, why do you say so? Because it's just the regular NDC NPP.
Do ba regular NDC NPP ba.
NDC NPP
Yanzu ba attacks da yawa yanzu. Ghanaians sun fed up da ka zo kana kiran mutane, tell Ghanaians abin da za ka musu.
So Mahama wait, manifesto will meet everyday needs. Kuma ya bar ko bai ji daɗi.
Eh, to Allah Allah.
And kuma just like I mentioned the last time, he has been a president before. And they all come and say our manifesto meets everyday needs. Amma ka zo ma wani da wani.
Kin taba ganin mace da take da mijinta, ta rabu da mijin nan, ta je ta yi wani aure, ta rabu da wannan, ta komo ta aure tsohon mijinta? Ba ki taba gani ba. Ki je cikin zango, ki je cikin zango kin gani. Eh, aha, so tana da miji wo, tana ganin mijin nan Anye ba bai meet expectation ta, sai ta rabu da shi, sai ta je ta yi wani aure.
Onye.
Eh, ko mijin ya rasu ne ko menene o, Sai ta bar.
Sai ta bar shi.
Da ta zo gidan nan, ba ta nemi wani ta aure shi ba kuma, sai ta koma Wurin tsohon mijinta.
wurin tsohon.
So duniya ana learn lesson. Duniya kuma akwai second chance. In ba second chance, da yawancin mutane da yawa sun shiga wuta.
Yeah, haka ne.
Sai sa ni a cikin rayuwa na believe in Second chance.
second chance.
Idan mutum ya maka laifi, in ya zo yana neman afuwa, ya kamata ka gafarta mai, ka ba shi another opportunity ya mai.
So what do you think Mahama should do right this time around?
Yeah, he's doing what is right now. Kin gane ko? Yeah, is his focus. Sannan kuma akwai inda ya anchor campaign shi, 24 hour economy na, kuma yana consult professionals da sauransu, kuma yana refine irin engagement nan duka. It is period to refine the policy. So kafin ya ce zai launch manifesto in a book form na, already nan ya refine shi. Sai sa na disagree da Ben Ephson nan. Kin ga yanzu haka a cikin story nan ya ce wai ya commission ana ɗaukan data a abandoned project duka, ana costing su da sauransu, so that they will know inda za su fara. Ba yanzu ne suka zo government za a take stock ba. So already in opposition sun fara suna yi. So vice president kuma shi kuma yana nasu. So this time election now is policy zai win election, Not the party, because muna mutane suna gani kamar NDC, NPP, they are the same.
election.
Ana gani kama aha, though former vice president bai zama president ba, amma in ka duba, Mahama bai yi vice president 8 years ba, ya yi vice president 3 years 6 months ne ko 7 months. So wanda ya yi vice president 8 years yana da a lot to say. Haka kuma wanda kuma ya yi president 4 years, ya yi vice president 4 years kuma has a lot to say. So this election yana min daɗi kamar Alan kuma ya shigo, kuma yana da policies. So Ghanaians should listen. Bai kamata muna ji kawai bane, mu interrogate the issues na, mu interrogate the policies na, mu duba wanne ne zai iya Zai taimake mu, then we buy it, we go for it.
zai taimake mu.
Kan mu duba personality, yeah, because personality doesn't rule, because yes, the party.
Ba ka duba kuma Ghana ga, look at personality, even batun Alan ga In the story that I read somewhere, wani ya wata ta comment kaman he's a fine gentleman, so she will vote for him.
Now.
Kaman kan da mata suka So it's like mata suka vote ma Mahama.
Mata Ah, To ta President Akufo-Addo ma mata suka vote dan matan suke da yawa. Idan mata ba su vote maka ba, ka lose.
Ka lose election.
Ka lose election. So Alan should continue doing what he's doing, amma ya kamata ya build wanda suke tare da shi su ba shi wannan keen advice na Let's build the structures first and then we use the structures to roll out our programs.
He's doing,
In ba haka nan ba, ya gaji.
Ya gaji.
Ya gaji. Ya je ko da few people ne, constituency 2, 3, 4, 5 is enough for him. Yana da chairman, yana da organizer, yana da secretary, yana da youth, yana da women, this five.
Oh, yeah. Me, I hope when suke support Alan suna, they are listening to, so we are su kai mai proposal. But I'm sure probably have that in mind.
No, but No, but No, but in yana yi, ya kamata ya inaugurate shi.
Amma a tuna mai.
In yana yi bai ya kamata ya inaugurate shi, abinda publicity.
Because Nobody knows about it.
Yes, ya kamata mu ga kamar yana build the structures nan, then Ghanaians will have faith in him. Ka gane? Amma in kana yin shi secrecy, ba wanda ya sani, then you are not doing it, because ya kamata ka build the structures nan, mu ga kamar okay, ana ya inaugurate constituency executives shi daga Madina ko constituency Ayawaso.
Ga Ashanti ya yi.
Ya yi shi ko shi kadai presence shi ya count enough wurin inauguration. Ya hada ma maybe su dukansu, kai ya je maybe after constituency ne no, ya yi shi regional basis, ya gada su duka, ya Inaugurate su at a go.
So inaugurate su duka at a go.
So ya yi 16 inauguration together with the regional one Executives in shi, though they are not political party yet, independent candidate, but you must have structures.
Executives. Structures.
In ba haka nan ba, you can't do anything in Ghanaian election.
You can't do anything in Ghanaian election without structures.
Ba abin da zai
Quickly dai, lokacin mu ya kai, bari mu duba one interesting one.
Now.
Mun ji Kennedy Agyapong on several occasions ya ce kamar he's not interested in being a vice president.
Wa zai bashi?
Ya kare ya faɗi wannan magana ko maybe, but and then he clearly stated that shi as a vice president, he will be speaking his mind, and because of that he can't become vice president, and he's not ready to be a mate.
Wa zai bashi? Eh to, wannan kuma bai ma vice president adalci ba.
Yasa in ka duba When he's not ready to be mate.
because Yes.
In Ghana, if you speak your mind, you'll be
Kada mutane su bari kama akwai mutane cikin NPP da suke neman downfall Vice president.
vice president.
Aha. Kada su yi wannan. Ya kamata tun da ka pledge supporting ka lokacin da kuka yi election, ka accept defeat, Ka continue wannan, ka engage shi.
Ka taimaka.
Amma kana zuwa kana throw irin wannan maganganun, an ga kama okay, Let's fight him to fail and then we will come back.
Shade, Sai wani abu na damu shi.
It's just 4 years. Bai kamata wannan ba. A NPP ya win, ya win for all of them. In ya lose kuma, ya lose for all of them. So ya kamata su duba wannan magana su yi. Bai kamata suna neman downfall shi ba. He's not ready to be a mate. That means yana tease
Bawumia kenan, vice president.
Kuma he will speak his mind. That means Bawumia No, that means Bawumia shi
Bai yi aiki da shi kenan. That he doesn't speak his mind. Using mate and then speaking his mind clearly, mun san da yake bullet nan ke
So it doesn't know. Ya kamata manya quickly, manya yeah, because Wasu mutane suna gani kama tunda Mahama zai yi 4 years ne, let's fight Bawumia to fail and then we will come back.
Su kira shi to order. I na duba wani interview shi da ya ce kamar office space shi ne, he had 45 or something space in da ya so da ya bayar, even ko da bai win primary sun gani suka je suka yi, ko da bai win ba, ya bayar da pick up shi a taimaka ma aikin office nan.
Now.
Amma yanzu shi bai yin wannan kuma because wai ranan nan da kanshi da ya tashi ya je ya congratulate vice president, in ba don matan shi ba, he would have misbehaved. He would have misbehaved. Sa matan ta yi mai magana magana da he would have said things bai kamata ce ya yi
To, The only thing is the only thing is ya kamata vice president ya remain focused. Ya remain focused, ya duba kamar NPP sun ba shi baton, ya je ya win really, ya so ya duba kai Duba a distraction shi.
Kai bar komai distracting shi.
Shi mulki Allah ke bayarwa, Allah ke badawa. In rabon shi ne, ko yaya mutane suka yi, ya samu.
It might be possible.
In rabon Mahama ne, in rabon Allah ne, Allah shi ke bada mu.
Ko nashi.
Duniyan nan nashi ne, abin da ya ga dama yake yi.
Shi yake
Just da mu mun zama agent ne da Allah yake amfani da mu. So ya remain focus. Idan suka zo suka yi wannan wani maganganu, kai ya zo yana neman yaran shi ma su amsa. Ya bari yaran shi communicate.
Especially lokacin da bai kamata a jiji wani negativity
No, bai kamata yaran shi dai bai zuwa yi magana, amma ya kamata kuma ya seal, because kana yi, ina yi, kana yi, kana yi, ban tanka ka gaji ka bari.
Bakin su. Ka bari.
Amma kana yin natan kakan nan, sai ka zo ka ga kama mo na yi ma yana mai ciwo, bari bari in yi. No. Ya su ignore shi. In ya san wani ya ce wa niyan shi, shi ke bari in shu, bari in shu. Kin san yau Monday.
Yau Monday.
Yau Monday.
Kai ka promise mu cikin March, Ghana Month ne, ka yi Twi, ka yi Fanti.
Oh, ba kun ce morning shows 6 March mun yi Fanti.
Eh, Independence Day.
Independence Day.
Kowa kuma ya yi yaren shi.
Oh, to ani yare na nake.
No, muna son mu ji Fanti Takoradi.
Ai. Ni yare.
Yasa, okay, mun scrap shi, mu ka zo mun yi Fantanci, za mu yi kan morning show because in Kwame Nkrumah da kan shi. Okay, ba Kwame Nkrumah Nzima ne.
Nzima ne.
Ba mu yi Nzima, yasa mun doki akan ne cibiyar Ghana ko. Yasa shi za mu zo mis. So da mun gode sosai da ka ba mu bayani kan newspapers mu ne.
Insha Allah.
Allah ya da gobe kuma muna.